Masu kallon sauraron mu a nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma rukunin gidajen rediyon Vision FM da ke Abuja da Kaduna da Kano da Gombe da Katsina da Zamfara da Sokoto da Birnin Kebbi, Assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Daga Gidan Kowa. Shirin da mukan gayyato masu ruwa da tsaki, masu faɗa aji akan al'amuran rayuwar Najeriya na yau da kullum, domin yin tsokaci da kuma kamantawa ko kwatanta ayyukan da tsohuwar gwamnati ta yi da sabuwar gwamnati, da canje-canjen da aka samu da ƙalubalen da aka fuskanta ko kuma nasarorin da aka samu. Alal misali, a shirin na yau za mu yi tsokaci ne akan tsare-tsare da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ta shuɗe ta yi barma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu akan hanyoyin da suka kai ga yaƙi da ta'addanci, yaƙi da cin hanci da rashawa, samar da ayyukan yi wasu ingantaccen tattalin arziki da kuma zamantakewa na al'ummar Najeriya, da zumar cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu akan alƙawuran da gwamnatoci suke wa al'umma cewa za su kawo canji a rayuwarsu. A shirin na Canji da Gidan Kowa a yau muna tare da Dr. Ibrahim Muhammad Fadl, wanda mamba ne a Majalisar Koli ta tabbatar da shari'ar addinin Islam a Najeriya. Sunana Umar Faruk Musa. Dr. Ibrahim Fadl, barka da zuwa shirin Canji da Gidan Kowa. Da yake muka yi tsokaci mu duba abubuwan da suka faru a tsohuwar gwamnati da sabuwar gwamnati a fannoni da za su inganta rayuwar ɗan Najeriya. Wannan shiri haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya ce ke ɗaukar nauyin kawo masu kallo da sauraronmu da zumar faɗakar da ko fahimtar da al'umma akan nasarori ko ƙalubalen da ke gaba da irin rawar da al'umma za su taka domin su taimaka ma mahukuntan ƙasa wurin kawo canji a cikin ƙasar. To malam, in muka fara duba maganar tsaro da ƙalubalenta a cikin Najeriya, wanda ya kusan shekara 15 zuwa 20 ana ta fama, kuma har yanzu dai ga alama ba a kamo kan zaren ko ba a gano bakin zaren ba. Za a iya cewa akwai wani ɗan bambanci ko ci gaba da aka samu tsakanin matsalolin tsaro lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari da ta shekara 8 da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu da yanzu take cikin wato wata na 10 alal misali.
Masu sauraronmu wanda suke ganin mu ko suke jin mu, maza da mata, manya da ƙanana, muna yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yau 24 watan Rajab, hijira 1445, wanda ya dace 5 ga watan 2 2024 miladiya. Tambayan da Malam Umar ya yi, bayanan da za mu yi, za mu kalle shi ta fuska biyu. Fuska ta farko, mu kalli fuska ta shari'ar musulunci. Fuska ta biyu shine a kalle shi ta fuskar cewa abubuwan da suke tafiya muke kallo, muke hanga, muke ji ta wancan gwamnatin da ta shuɗe da kuma wannan gwamnatin da ake ciki. Alal hakika duka mu 'yan Najeriya ne. Sannan kuma wannan abin an fara yau shekara 14 zuwa 15 asali inda aka faro. Kuma darussa na baya ko program na baya mun sha tsokaci akan abubuwan da suke tafiya. Ko kuwa gwamnatin da ta shuɗe, ba tare da mun kama suna ba kenan. Gwamnatin da ta shuɗe, ana mutane da yawa suna ganin za a magance wannan abin, wato abin da ya shafi matsalan tsaro. Da aka dawo ba a magance wannan abin ba. Shi yasa 'yan Najeriya gabaki ɗaya sai suka fidda tsammaninsu. Aka ba su uzurruka da dama. Shigowarsa a gwamnati aka ce rashin lafiya ne, wane ne, aka yi ta ja. To ƙarshe dai illa salon ne aka canja, ba a yi maganin ba, salo ne aka canja. Wancan gwamnati kafin zuwan Buhari, ana bama-bamai, ana bi gida-gida, ana kashe-kashe.
Ta Jonathan kenan,
Kowa ya san abin da ya faru, musamman a North East, a Borno, musamman ma a Borno, birni da ƙauyuka, abin da ya faru. Da wannan da bama-bamai da aka zo aka yi nan Madalla area Abuja da kuma cikin Abuja nan Banes, kowa ya san abin da ya faru.
Da gwamnatin Buhari ya zo, wannan gwamnatin da ta shuɗe ta zo, sai aka canja salon abin. Ba haka yake ba, sai aka canja. Sai aka koma gefe ana ɗauke-ɗauke. Fitinan da da North East kuma sai ya yaɗu wasu sassa irin su Katsina, Zamfara, Sokoto, birnin Kebbi, Kaduna da kuma Benue, wani ɓangare na Taraba, Neja, Nasarawa.
Neja da Nasarawa.
Waɗannan gurare duk sai ya zo ya mamaye. Kamar za a magance, kowa ya sa hope, wato tsammani sai za a magance, amma ba a samu an magance ba. Shi yasa ne ma la'alla Allah ya jarrabe mu a lokacin da ake neman gwamnatin ta samu, kowa zai ce sai wane. A lokacin ba a sa Allah a ciki ba, sai wane, sai wane. Da ya zo sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya haɗa mu da wane. Sai aka yi shekara 8 babu abin da ya sauya ta ɓangaren rashin tsaro, sai dai salon ne aka canja har aka gama. Alhamdulillah, sai kuma wannan gwamnatin ta dawo. Shi ɗin ma dai salo ne ake ta caccanjawa. Ya san abin da ya shafi barayin daji, kidnappers ko ta'addanci, salo-salo ne suke canjawa. A kowace gwamnati da take zuwa akwai yadda ake salo. To yanzu ma dai abin ya kara dawowa. Dama idan gwamnati ta shigo sai a duba shin da gaske ne za a yi, ko dai abin siyasa ne, ko dai wani abu ne na buƙata na muradun waɗansu. To idan ka kalla sai su yi shiru su kalla. Wata ɗaya, wata biyu shikenan sai a dawo abin sai a ci gaba. Don saboda duka tun daga wancan gwamnati har zuwa wannan gwamnatin, ba mu san dai abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi a gaba ba, niyyarsa dai ba mu san wannan gwamnatin ba, amma dai yadda salon suka ɗauka babu alamun canji.
Yau kana nufin shekarun Goodluck Ebele Jonathan da ya yi aka haɗa da na Buhari da na watannin nan da Bola Ahmed Tinubu ya yi, babu alamar cewa za a kawo ƙarshen matsalar nan ta tsaro, ganin cewa kamar kowane mulki ya zo sai magana ta ƙara taɓarɓara ta bunƙasa. Lokacin da Buhari ya zo ya karɓa daga Jonathan, sai a ga matsalolin sun yi haɓaka, sun yi banda bama bamai ɗin, babu dai abun da ya canza tsakanin abun da ya faru lokacin Jonathan da Buhari. Yanzu ma da Bola Ahmed Tinubu ya zo, sai a ga matsalar ma ta yi taɓarɓarewa fiye da sanda ya karɓe ta daga hannun Muhammadu Buhari, ko?
Abin da yake dalilin da ya sa na faɗi haka, dalilai biyu zuwa uku. Dalili na farko, in ka kalli rashin zaman lafiya, ma'ana rashin tsaro din ya sake dawowa fiye da yadda ake zato. Dalilin da ya sa abin bai girma sosai ba, mutane babu sun riga sun saba wancan da wannan wanda ta shuɗe, an riga an saba. Amma ba haka ba, canjin babu abin da ya canja. In ka duba kidnappers, mutane ana ɗauke-ɗauke. Sannan kuma yanzu kam har an zo an fada cikin birnin tarayya Abuja. Yadda labarai, wasu labarai nake ji waɗansu estate estate, gidaje da suke waje-waje, gefe-gefen gari, har a sa kayan DSS su shigo su ɗauki mutum a ɗakinsa, a gidansa, a ɗauke su a tafi. To kaga abin ya yi muni kenan. To me za a yi? To kaga salon ne aka canja. Dalili na biyu, yadda ni mahanga nan, in dai muddin cin hanci da rashawa tana nan, to rashin tsaron tana nan, ba yanda za a yi a magance. Domin wancan gwamnatin da ta shuɗe aka mai da shi abin, aka mai da shi, aka mai da abin ya koma cin hanci da rashawa. In dai ba yi maganin cin hanci da rashawa ba, kuma cin hanci da rashawa tun daga farko abin da ya kasa gaba ɗaya, tun daga sama shugaba har kaina, sai a yi magance. Sannan rashin tsaro da abubuwan da suke tafiya, rashin aikin yi da wane, wannan duk za su ɗan magance. Amma ba haka ba, yadda su suke faɗan ba za a yi ba. Domin faɗa ake yi. Don wancan gwamnatin da ta shuɗe ma akwai zaman da aka yi, aka zauna, aka ce kwanan nan an yi odari. Mun zauna da shugaban kasa baki da baki, shi da bakinsa ya faɗa. Yake cewa an riga an yi odarin waɗansu kayayyaki kwanan nan za su shigo.
Wani shugaba ce, Buhari ko Tinubu?
Wancan Buhari. Kwanan nan za su shigo. Sannan kuma za su fara aiki, wai ba za a faɗa mutane ba, sirri ne.
To har gwamnatin ta zo ta kare, har wannan ta zo shiga. To kaga mu muna 'yan Najeriya, a zaman mu, a kasancewa mu 'yan Najeriya, kuma muna hanga, muna kallon abin da yake tafiya. Wani sa'in a zauna da shugaba a yi bayani, a zauna da manya-manya wanda suke da ruwa da tsaki a yi magana, kuma maganan shiru. To kaga ba a so abin ya wuce. Sai dai muddin cin hanci da rashawa tana nan, to rashin tsaro tana nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare.
Wato kana ganin akwai dangantaka tsakanin cin hanci rashawa da kuma taɓarɓarewa ko rashin gama yaƙi da ta'addanci a Najeriya kenan?
Sosai ma kai. An kashe ɗan Najeriya kuma sai an kashe musulmi kuma ɗan arewaci. Kullum sai an kullum gari ya waye. Jiya jiyan nan gajiram an banka wuta, an kashe mutum kusan 10 wani abu. Kullum wannan kaga ɓangaren North East kenan. Ka koma ɓangaren Sokoto haka, wayansu wurare na Sokoto. In ka koma Zamfara haka, in ka koma Katsina haka. Hatta waɗansu suna cewa waɗansu gwamnoni ko kuwa waɗansu mutane sun fara sokaci cewa a ƙirƙiro 'yan sanda na jihohi da sauransu. To dama mu da muke North East dama mun riga mun san irin wannan abubuwan. Hatta akwai lokacin da muka je Zamfara, mun ba gwamnan Zamfara shawara abin da za a yi a samu matasa su tsaya su kare kansu da garinsu. Mu ma Maiduguri ai ba jami'an tsaro ba ne suka kare mu. Na farko Allah subhanahu wa ta'ala, na biyu matasa da yake kwanan mu bai kare ba, waɗanda kwanan su kare duk an kashe su. Amma mu da kwanan mu bai kare ba, waɗannan matasan su ne suka zama mana garkuwa, su ne suka zama mana. Amma tabarbarewa tsaro ya riga ya tabarbare, ba yanda za a yi a gyara, musamman ma a yanayin su wanda suke shugabanci na yanzu, domin babu alamun a jikinsu cewa za su yi maganin tsaro. Matsalan tsaro ba ma ba mai ɗauke-ɗauke da ya zo lokacin zaɓe sai abin ya ɗauke ya kuru gaba ɗaya. Babu inda aka tsangwami mutum, babu inda aka yi, sai aka yi shirye-shirye. Suka yi kamfen, suka zagaye ƙasan nan gaba ɗaya. Suka zagaye ƙasan nan gaba ɗaya. Aka yi kuriya, aka yi komai, sannan kuma aka sake dawo da abin. Kaga wannan yana nuna cewa zahiri wannan abin ba za su iya magance ba. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo waɗanda za su iya su can.
To yanzu mu shiga maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. A dalilin da yasa aka zaɓo Muhammadu Buhari tun farko shine ya yaƙi cin hanci da ya zama ruwan dare a Najeriya, musamman ƙarƙashin Goodluck Ebele Jonathan wanda ya gada. Amma Buhari ko da ya ƙare nashi shekaru 8 ɗin, sai aka ce ai ɓarnan ma da ake zargin an tafka zamanin gwamnatin shi ta ninka ta lokacin da aka karɓa daga wurin Ebele Goodluck Jonathan. Shi Buhari ya binciki sojojin Jonathan da kuma an ga badakalar da suka tafka, an ga dukiyoyi ƙaddarori da suka wawura da sunan kayan yaƙi ko yin yaƙi da ta'addanci. Amma kawo yanzu ba a binciki na Buhari ba. Amma kuma an ga taɓarɓarewar tsaro hannun Buhari ta fi ta lokacin Jonathan. Kuɗin da Buhari ya kashe ɓangaren tsaro a tarihin Najeriya ba a taɓa kashe irinsu ba. A kamar yadda mai ba shi shawara kan sha'anin tsaro a Jiran Muhammadu Monguno yake bayyanawa wani lokaci a baya. Shin yanzu kana ganin Bola Ahmed Tinubu ya tinkari yaƙi da cin hanci rashawa a ɓangaren tsaro, tun da har yanzu bai je ba a ga ya fara ko zai binciki hafsoshin tsaro na Muhammadu Buhari ba?
Bai fara ba. Shi yasa nake gaya maka ɗaya daga cikin hujjoji na kenan. Bangaren tsaro, abin da ya shafi cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa tana nan kamar yadda yake. Gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin Muhammadu Buhari da ya zo, ana ganin zai magance, za a yi cin hanci da rashawa. Wato aka yi marar kallon kitse ne, amma sai ya zama mai rogo. Bai zama kitse ba, ya zama rogo. Abin da yake faruwa, abubuwa guda biyu suka faru. La'alla ba su da ma ajanda, suka yaudari mutane da wannan cin hanci da rashawa don su samu mulki. Wannan ba gaibi ba ne na faɗa, don kai tsaye abin da ya faru kenan. Inda don Allah ne da gaske da sun ci nasara. Domin niyyan shi ne Allah subhanahu wa ta'ala zai taimake. Da mutum ya inganta niyyansa cewa zai yaki kaza, faɗa magana ne a bakinsa, amma bai aiwatar da shi ba. Duk lokacin da za ka faɗa abu ba za ka aiwatar da shi ba, to bai yi ba kenan. Abu na biyu, bai da ma ajanda na yakan cin hanci da rashawa. Da farko farko zai yaki cin hanci da rashawa, sai ya fara da alkalai, kotuna, 'yan sanda, Wayannan duk daga nan sai ya fara daga ƙasa har ya sama, daga kansa har ya sauko. Amma cin hanci da rashawa an yaƙi waɗansu, an karɓi kuɗin ta, ina kuɗin da aka karɓa, ina adadin kuɗin, ba faɗa mutane ba. Kuma me aka yi da su? Me aka yi da su? Sawa'un kuɗin da aka ba wa sojoji na tsaro, cewa na tsaro ɗin, da kuma wanda aka karɓe hannun barayi, gwamnatin da ta shuɗe, gwamnatin Jonathan, duk ba abin da aka yi. An karɓi kuɗin, amma waɗansu sai kuma suka sa aljihunsu, kamar yadda dai labarin yake tabbatar mana. Domin shugabancin hanci da rashawa da aka sauke, an ce ya ci kaza kuɗi, ya ɗebo kaza, ya kaza, ya kaza, har aka je aka samu gidaje da sauransu. Ko kun sani da yake ko abin nan program da dama kun yi, irin su cinnaka, irin su abin nan idon mikiya da sauransu. Kowa ya ji abin da yake tafiya. Matsalan ba ya kan cin hanci da rashawa ba, idan aka kame aka karɓe cin hanci, waɗanda suka yi barnan dukiyan za a hukunta su? In ba za a hukunta ba, gidan jiya ne. Mun sha faɗa ko na sha faɗa, in dai muddin ba za a hukunta mutum ba, to kasan kara lalacewa za ta yi.
Yanzu kana ganin shi Bola Ahmed Tinubu zai iya bincikar hafsoshin soji, ɓangarorin tsaro na Muhammadu Buhari, domin a gano shin an tafka badakala ne ko ba a tafka ba? Tunda ka san marigayi Janar Attahiru, wanda shine aka ba shugaban sojoji da ya haɗari a jirgin sama ya rasu, da majalisa ta kira shi tana mashi maganar makamai da kuɗaɗe na yaƙi da sauransu, ya ce su tuntuɓi waɗanda suka baiwa kuɗaɗen, don shi dai bai ga kuɗin ba, bai ga kuma kayan aikin ba. Wannan alama ce da ke nuna cewa akwai buƙatar a gudanar da bincike na ƙwaƙwaf akan hafsoshin tsaro na Muhammadu Buhari da ɓangarorin tsaron, domin a tabbatar shin kuɗaɗen da aka babba su sun aiwatar da su, ko kuwa ƙaddarorin da aka ga ana ta facaka da su a cikin Najeriya, wanda ake zargin manyan da ƙananan sojoji masu mallake su, magana ce ta cewa kayan yaƙin ne aka ƙisowa amma aka baje dukiya aka yi wanda da ita.
To shine abin da nake gaya maka. Wajibi ne akan shugaba ya bincike wata. Ko shugaba Buhari da kansa dole wajibi ne a bincike shi, ba ma sojojin ba. A matsayinka na shugaba yau a Najeriya, irin halin da aka fada gwamnatin Jonathan, sai aka zo aka fada gwamnatin Buhari, to in dai har wannan gwamnatin da gaske take yi, sai an binciko gaba ɗaya. Ko wancan bai taba ba, wannan na wanda ya tafi dole za a binciko, kama daga Buhari da kuma majalisar tsaro da sauran duka sai an binciko su. Wajibi ne za a binciko ina ya fara kuma ina ya tsaya ko kuwa ina aka dosa, duk dole sai ya binciko, sannan sai ya ɗora nasa. Kuma ya faɗa wa al'ummar Najeriya gwamnatin da ta shuɗe ga inda ya fara, ga barnan da aka yi, sannan kuma ga abin da muka samu a hannu, ga abin da ba mu samu ba sun salwanta. Za mu ɗora daga nan ko za mu fara daga nan, sai su faɗa. Sannan kuma a jira wata kaza, don dole a ba da time, don ba zai yiwu ba zai ana kan shiri, ana kan shiri, sai a kai shekara 20. Iya tsawon mulkinsu shekara 8 ne. Yanzu nan shekara 2 zai yi tunaninsu gaba da zai koma yaya za su yi su rage abin su dare kan mulki na biyu, tunaninsu gaba ɗaya ba zancen tsaro. Kaga in lokacin zaɓe in ya zo ko ya gabato, to a lokacin ne sai su fito su kai su yi kari da rake yadda za su yaudari talakawan Najeriya, yadda za su yaudari mutane su samu kuriya, yadda za su yaudari yaudara da iri-iri. In ka duba kamar yadda aka yi yanzu, in ka duba yanzu ma ai yaudara mutane aka yi. In ka duba alamu kuma ya nuna mana haka, aka ce Muslim Muslim ticket ko me aka yi da Muslim Muslim ticket? Shugaban majalisa ba musulmi ba ne, amma majalisar koli ta tabbatar da shari'a ya kira, muka je muka bar masallatan, muka je muka zauna, aka gane da Tinubu, muka ce kar ya sa baki, tunda majority carry the vote, su su zabi wanda ya dace a cikinsu. Sai da ya sa baki, aka juya akalan abubuwa da dama. In ka duba minista na Abuja, ka duba da abin da ake, wani sa'in ta fuskan gyara, wani sa'in ta fuskan musguna, wani sa'in aka abubuwa suke tafiya. Akwai abubuwa da dama wanda suke boye-boye, kuma ga su ya fara bayyana. Ku duba irin posting da yake bayarwa, ku duba irin abin.
Mukamin da ya rarraba.
Makamin da ya rarraba. Ba mu muke magana ba, ba mu ɓangaren arewa ko musulmai ko muke magana ba, hatta ɓangaren yan uwanmu musulmai Yarabawa suna korafi, suna kuka. Shi yasa neman ake ce ba mu ba shi. Kaga musulun musulun yaudara ce. Akwai malamai da dama sun yi wa'azi, sun yi nasiha, sun yi komai, amma dai wani sa'in ba za ka yi hukunci ba sai ka shigo ciki. Idan za ka yi hukunci kafin ka shigo, wani zai ce ma ai adawa ne ko wane ne, rashin kunya, ba abin da ba za a faɗa ba. Amma yanzu ka duba yadda aka faro abin, abubuwa da dama wanda ba ma jin daɗinsa a matsayinsa ne na musulun musulun ticket. In dai da wannan musulun musulun ticket, kaga gobe wa zai zabi da sunan cewa wannan musulmi? To saboda haka in ka duba abin da suke tafiya din, ba ruwansu da wani musulunci. Waɗanda ya dace su suke gani ya dace da su, wanda su suke gani za su iya tafiya da su, wanda suke gani 'yan kanzagin su, da wayannan da wayannan su suke tafiya da su.
Amma ku da kuka yi Muslim Muslim ticket, ko kuma kwamitin imamai, limamai wanda suka goyi bayan a yi Muslim Muslim ticket, suka huɗu ba suka ja hankalin mutane su yi zaɓe na Muslim Muslim ticket, me suka fatar su samu da kuma aka zaɓa, me aka yi wanda ba shi suke so ba ga misali?
A'a, appointment da aka yi din duk inda yake musulmi, kaga suka ce musulmi musulmi, ta waye suka yi zaɓe? Musulmai ne suka yi zaɓe. Wanda suke ba musulmai ba kaɗan ne wanda suka zaɓe su. Ta ina za mu gane? Ku duba Obi, ku duba irin kuriyan da ya samu. Circular ne aka raba duka churches na Najeriya, suka ce ga circular, ga dan takararsa, kuma haka suka yi. Shi yasa aka yi fito na fito in firu, tunda musulmi ne bari a yi musulmi musulmi. Kuma rashin sanin gaibi, shi malami faɗa yake yi, bai san gaibi ba, bai san yadda Allah subhanahu wataala zai yi ba. Kyautata zatonsa cewa wannan musulmi shi, domin musulmi shi ya fi adalci akan wanda yake ba musulmi ba, ta fuskoki da dama. To shi yasa da suka zo kuma ka duba abubuwan da ake ta tafiya, a duba da CBN gwamna da wani, tun da musulmai nan su suka yi zaɓe, me ya kamata a duk inda position da ya dace sai a duba wane ne ya dace, sai a sa wane wanda ya dace din. Ba
Eh, amma kuma Najeriya ta musulmi da Kirista ce, ko da an zaɓe musulmi suka yi zaɓe, dole a ba Kiristoci da sauran da ma bai da addini haƙoƙinsu ko?
da musulmi da Kirista ba mu ce a hana musu ba, amma an yi musulun musulun, shugaban kasa musulmi ne, mataimakin shugaban kasa musulmi ne. Me yasa shugaban majalisa bai zama musulmi ba? Me yasa?
Eh, saboda kada gwamnatin ta karkata cewa musulmi.
To don me suka ce musulmi musulmi? Don me? Sai su bar mu, sai su bar mu haka. Amma da suka ce musulun musulun ticket, kuma a cikin sanatoci APC ne suka biya, jam'iyyarsa kenan, sannan ko musulmai ne suka biya, sai a bar su su zaɓe, amma interest ne sai suka ɗauka suka zaɓe. Shi yasa yadda ni nake kalla, a fahimta na, yadda ni nake kalla wannan canje-canje ko ɗaure-ɗauren da yake, wanda yake da interest ɗinsa, waɗansu kenan, waɗansu ba zan iya jazma ba, amma waɗansu yana da interest ɗinsa. Shi yasa ne ma akwai wani senator, ina jin shekaran jiya an sauke shi don saboda bai ba da haɗin kai ma shugaban majalisa. Akwai ɗaya ma kuma mutum biyu, shi senator da bakinsa ya faɗa, mutum biyu yanzu haka suna fafata, san ai sai an cire su daga kujeransu, ba don kuma ne, don lokacin da a shugaban majalisar dattawa, to su sun yi ƙoƙari kar a bawa shi wannan ɗin, shine da ya samu kujeran, shine yanzu yake faɗa da su. Kasan nan da sunan democracy ake amfana, mu musulmai, su da suke ba musulmai ba, da an yi iltizami akan democracy, da ana adalci, ana iltizami da dokokin da mu muka zauna muka tsara da hannayenmu, da muke libewa da wannan democracy, da mun zauna daidai da kasan ta zauna lafiya. Amma sai a faɗi sunan democracy sai a amfani da wani abu, bukatu daban, waɗansu bukatu daban. Da wannan shi ne abin da yake yanzu bala'i, kuma shi ne yake durkusar da wannan ƙasar. Akwai kabilanci, akwai bangaranci, akwai addinanci, akwai munafurci, babu abin da babu, da sace-sace sai ka ɗaura akan wani. To shi yasa samun zaman lafiya zai yi wuya, sai dai wanda yake tsayayye, niyyansa mutumin kirki, wanda alamu cewa don Allah zai yi. Idan muna da tunani, muna da basira, muna da ilimi, da ce a siyasance za mu iya mu tsaya mu nemi hakkinmu wanda zai dace jagorance mu.
Tunda democracy ne. In an ce yanzu a yi musulunci, ba za su yi ba. Muka ce akwai kiristoci, don musulun musulun ɗin ma waɗansu suna yakan mu, suna kyaman mu. Allah ne ya kaddara aka yi. To yanzu a ganin ku, tun da aka yi handover zuwa yau, gaya mun wani sauƙi talaka ya samu? Kullum kullum abin kara ta'azzara yake. Yanzu shinkafa buhu 55,000, suga 65, shinkafa mai toliya 130 na yar gida fa, duk muna magana kan yar gida ne. Kowanne na 55 ɗin mai yar gida ce, ba na waje. Dola wancan sati yana hannuna ne canja 1,400 ne. To washe garinsa 1,500, a da biyu 1,550 kafin su je yajin aiki.
To amma kana ganin maganar tattalin arziki da maganar ta'addancin nan shina da mu'amala da rashin yin abun da ke daidai a fannin yaƙi da cin hanci rashawa ko gudanar da mulki na adalci a Najeriya wanda zai hana cin hanci da rashawa a cikin ƙasa?
Adalcin shi yake kawar da cin hanci da rashawa. Kwanakin baya, ko da program na baya, ai na yi magana, na ce muddin shugaba Buhari ba zai hukunta masu laifi ba, to wallahi yana cikin bala'i har ya bar gwamnati. Kuma haka ya faru da shi. Hatta ma dab da saukarsa yana ce Allah, Allah, Allah ma ya bar mulkin, domin abun ya zo har iya wuya. Ba don komai ba ne, don saboda tabarbarewa tattalin arzikin da cin hanci da rashawa da adalci duk gaba ki da alaka su da idan aka adalcin ta kafo, to ba zancen cin hanci da rashawa. Duk wanda ya cin hanci da rashawa za a hukunta.
Amma kwanan nan an ga wani haɓasa da shi Bola Ahmed Tinubu ya yi na sauke wata minista da aka zarga da cin hanci da rashawa, ko wani minista na biyu shi ma ana nan ana kiki kaka da shi cewa shi ma yana yiwa za a ɗauki wani mataki a kan shi. Ai wani alama ce da ke nuna cewar Tinubu ba zai kau da kai ko ya ƙyale idan ana taɓargaza wurin cin hanci da rashawa ba. Duk yadda kuke da shi ko kuke da kusanci a jam'iyyance ko a mulki, ba zai ƙyale ba, ko kuwa?
Akwai abin da kai baka fahimta ba. Bambancin gwamnatin da ta shuɗe, Buhari shi mulki kawai yake nema, bai san me yake tafiya ba. Shi wannan yana neman mulkin, yana son mulkin, sannan kuma ya san hakkinsa, ya san me yake yi. In ya so zai iya inganta kasan, in ya ki zai iya tafiya haka kamar yadda shi ya zo ya samu haka. Wannan shine bambancin wancan da wannan. Wannan ɗaya kenan. Magananka da ka ce ya yi wani yunkuri ya kama waɗansu ministoci, kamar yanzu fa muka yi magana muka ce sojojin da suka wuce zamanin Buhari akwai masu ɗimbin yawa suka ɗebi kuɗi, duniya ta san su. Shi shugaba Buhari da kansa yau zaka ciro shi ka yi magana, wala duk ya san su. Kowa ya sani a Najeriya, a cikin kashi 100 waɗannan kusan kashi 90 su ne 'yan barna, ya san su. To shi ma ya sani tunda jam'iyyarsu ɗaya, kuma da sunan cewa zai yi gyara. To me yake so ya jira? Dan ya kama mutum biyu uku, kace za ka gyara barna, a cikin 100 sai ka gyara guda biyu. Da a ce niyyanka ci gaba da gyaran zai yiwu, za a ce ma eh, la'alla niyyansa. Amma yadda ni nake gani, nake hanga, mahanga na kenan, yadda nake hanga, don ya kama mutum ɗaya biyu, suna da ɗaruruwa, akwai wanda ake ta diba kuɗin, akwai waɗansu bangarori suna ta sace-sacen, ba a yi musu ma magana ba, domin ba ma so mu yi magana waɗansu suka ce wane kaza, wane kaza. Amma dai a zaman mu 'yan Najeriya kowa ya san me yake tafiya, wanda ya san sirrin gwamnati. Akwai waɗanda yanzu haka suna nan suna zaune suna ta kwashe kuɗi. Don an kama mutum biyu ba bai ba saƙon abu ba. Na Buhari ma haka, a karɓa, waɗansu a je a kwaci kuɗin, waɗansu bayan an karɓe kuma a raba a tafi. Haka ake ta tafi da haka har aka gama shekara 8 ɗin. Amma dai ba za mu abu na ƙarshe da za a kan magananka, mai tsammani a gyara masa, shi tsammaninsa har yanzu yana ganin cewa za a yi gyara. Tsammaninmu, to Allah ya sa ya gyara, shi ne kawai fatanmu. Amma yadda ya ɗau hanyar shi ne nake gani da wanda ya shuɗe da na yanzu don kusan abu ɗaya ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare, Allah ya kiyaye.
Shirin Canji da Gidan Kowa ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo.
Da kuma gidajen rediyon Vision FM. Za mu je mu ɗan huta kaɗan, idan muka dawo za mu ci gaba tattauna al'amuran canji tsakanin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da ta Muhammadu Buhari da ma ta Goodluck Ebele Jonathan dangane da matsalolin da suka shafi cin hanci, rashawa, yaƙi da ta'addanci da kuma al'amarin da ya shafi tattalin arziki da Dr. Ibrahim Muhammad Fadul, ɗaya da cikin mambobin Majalisar Koli ta tabbatar da shari'ar Musulunci a Najeriya. Sai a dakace mu.
Farin wata sha kallo.
Shirin canji daga gidan kowa ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. Dr. Ibrahim Muhammad Fadul, mun tattauna al'amuran da suka shafi cin hanci, rashawa da matsaloli na tsaro a Najeriya, inda ka kwatanta cewa kai baka ga wani takamaimai canji ba tsakanin gwamnatin Buhari da ta Bola Ahmed Tinubu dangane da waɗannan matsalolin, ko da yake Tinubu dai bai ma cika shekara ba da ya hau karagar mulki. Amma mu dubi magana ta tattalin arziki. Na ga tsare-tsaren da Bola Ahmed Tinubu ya fito manya guda biyu ko uku: janye tallafin man fetur, daidaita farashin dola, kuma kasuwannin nan da aka rage yawan su kamar yadda gwamnatin ta bayyana, da kuma abin da ya fuskanci tsari wurin kashe kuɗaɗe na gwamnati da sauran bukatu na yau da kullum dai. Sai a ga cewar kamar wahaloli ƙaruwa suka yi a yanzu in ka auna shi da lokacin da Buhari ya miƙa masa mulki. Me yasa kake ganin an samu wannan matsala? Shin matsala ce ta dole sai ta bayyana saboda taɓargaza da ake zargin gwamnatin Buhari ta yi, ko a'a rashin kamun ƙwarai ne da Bola Ahmed Tinubu ya yi wa tattalin arzikin Najeriya shi yasa yanzu abubuwan nan suka taɓarɓare, ake ta tsuwa cewa komi ya lalace, farashin kaya ya yi tashin da bai taɓa yi ba a cikin tarihin Najeriya?
Abin da yake faruwa, lalacewa ta tabarbarewa tattalin arziki ta ɓangaren gwamnatin Buhari ita ta haifar da wannan. Inda za mu yi magana fi sabilillahi. Sai dai abin da ya kara sa matsaloli shine jan tallafin mai. Jan tallafin mai yana da kyau, amma ba a yi shi da tsari ba. Tsarin menene ya kamata a yi? A tada refinery. Idan aka tada refinery na Warri da na Kaduna, sai kuma a ba wa waɗansu dama irin su refinery irin na Dangote. To sannan idan suka kama aiki sai a janye tallafin mai. Wannan ina goyon baya 100%. Tun dama waɗanda suke cin abinci sau ɗaya, sau biyu, yau da kyar ma sau ɗaya ake ci. Ka ce ka janye tallafin mai, a nan ne aka rugusar da tattalin arzikin gaba ɗaya.
To amma a lokacin
Domin malamai suka ce ijadul badil, duk abin da kake so ka kawo sabo to ka ba wa mutane abin da ka zo da shi. Misali, in za ka ƙwace wani abu hannun yaro, sai ka bashi wani abu, sai me sai buɗe hannunsa, sai ya kama naka, sai ka ɗauki wancan. Haka za a yi. Amma in ko ba haka aka yi ba, jan tallafin mai matsala ne kai tsaye. Shi yasa ne ma Buhari ya jinkirta, ya jinkirta har zuwa wannan lokacin. Amma shi ɗin ma ya shiga cikin wannan matsanancin halin, amma aka danne, aka yi tafi, aka yi wawura da komai da aka tafi da haka. Da kyansa shi wannan ɗin me ya kamata ya yi? Talakawa ne suka ce democracy ne. Sannan kuma Muslim Muslim ticket aka yi. Da wane ne waɗannan duka in ya tsaya ya kalla me ya kamata ya cikin wata 2 zuwa wata 3 zuwa misali ƙarshen wannan January sabon shekaran kenan, zai ce zai tada refinery gaba ɗaya. Ko bashi zai ciwo ya tada refinery. Wannan ya dace. Amma gwamnatin Buhari an ciwo bashi sau nawa? Me aka yi? Rabawa aka yi aka tafi. Ba abin da aka yi. In kuma an yi abin da aka yi ina sai a nuna mana. To saboda haka wannan shi ne. Sannan kuma tabarbarewan dola a bar shi kasuwa, ai gwamnatoci ƙoƙari suke yi suna dannawa ne, su za su riƙe. Amma idan aka ce aka bar dola kasuwa ta yi halinsa, ba za ta yi ba. Domin kasan cin hanci da rashawa ya zama katutu. Wani zai ce shi bai da lafiya, wani zai ce zai je ya kirji Turai ya dawo, ya je ya yi sayayya ya dawo. Wancan In ku duba yanzu, da yawa daga cikin jami'an gwamnati da wasu masu kuɗi, yanzu dolan ne ake canja ake ajiya. Yanzu dolan shi ne kuɗin. Ni da ya kyautu ma, na yi wannan tunanin, da ya kyautu ma mu bar naira mu koma dolan, kaga mu shiga ƙarƙashin mulkin mallaka, la'alla economic namu zai daga. Amma da sunan naira, naira daban kike. Akwai ma yanzu waɗansu wurare in ka je da dola ake, kamar America. To ya kasan da so za ta tabarbare gaba ɗaya. Saboda haka ba zancen tattalin arziki, don kudajen an yi basussuka, an yi sace-sace.
Amma shi Bola Ahmed Tinubu ya ƙara jaddada cewar janye tallafin dole ne saboda irin sace-sace da cin hanci rashawa da ake ta yi da sunan tallafin nan ya ɓaci ta yadda ƙasar Najeriya ba za ta warware ba in dai ba a janye tallafin nan ba. Kuma kusan kowane ɗan takarar mukamin shugaban ƙasa a lokacin, da su Obi da su Atiku, duk sun ce su ma za su janye tallafi.
Amma shi Atikun da yake shi bai shigo ba, amma shi ya faɗa, ya ce an yi refinery a janye tallafin. Dukkan mu muna goyon bayan jan tallafin ba, amma a kawo refinery. Wannan shine solution din. Sannan kuma an yi sace-sace, an diba kuɗaɗen da a ce cin hanci da rashawan da gaske ake yi. Shigowan shin nan, wallahi cikin wata 3 nan wallahi zai samu kuɗin da zai yi bajetin Najeriya shekara 2 ba tare da ya janye tallafi ba. Maimakon ya musguna wa talakawa da ya danna ya ƙwace kuɗaɗen wani, da sai ya yi aiki da ya ce daga wuri kaza mun ƙwace kuɗi kaza, a faɗi sunayen. Don saboda ha, me yasa shari'a in za a yi kisa ko za a yi haddi, za a yanke hannu, mutane su shaida wurin? Ba don komai ba ne, don a ba abin nan ne, don mutane su ji tsoro gobe kar su yi. Da tsawon watannin nan da ya yi, wallahi zai ƙwace kuɗin kuma zai yi aiki inda gaske yake yi. Amma ba da gaske yake yi ba yadda shi ya faɗa. Ban san jare-jaren sa nan gaba zai yi ba, amma yanzu ba da gaske yake ba. Minista nawa ne? Nawa ake ba su salary, allowances, driver, gidaje, wane ne? Sannan kuma motoci. A ce kuma kasa babu kuɗi, kuma duk shagalinsu suna yi. Daga gidan shugaban kasa an gyara mar gida ba, matarsa an gyara mata gida, mataimaki an gyara mata wane, matarsa aka saya mata mota in ban mance ba, mataimaki an gyara mata. Akwai wanda yake ba yana kwana a titi, yana kwana a titi. Dubbai suna gidajen haya. A cikin miliyan 200 na kusan miliyan 50 zuwa 60 wallahi gidajen haya. Dukkanmu muna gidajen haya. In dai gidan har kana nan, me za a gyara in har babu kuɗi? An ba su allowance, matar shugaban kasa an saya mata mota, shugaban kasa an saya mata jirgi ne ko wane ne, ta vice president an saya, wayannan duka an yi. To ina aka samu kuɗin? Allah ya sauke. Kawai faɗa ne ake yi, don mai hankali ba zai iya ce wannan abin haka yake ba. Sai sun tabbatar, sai su fito su gaya mutane. Wannan shine ni fahimta na. To saboda haka duk yadda suka yi zagaye-zagaye, amma hope ɗinmu la'alla zai iya abin nan, zai iya jaran abin nan, abin da ya shafi tsaro, amma fa sai ya gyara cin hanci da rashawa. Domin cin hanci da rashawa babu yanzu ya zama cin abincin 'yan Najeriya. Aiki yanzu ka duba aikin gwamnati, da aboye ake yi, duk da cewa ba gwamnatin nan aka fara ba, wancan gwamnatin da ta shuɗe ciniki ake yi. Idan kana neman lecturing a university sai ka biya kuɗi, cleaner sai ya biya kuɗi. Kana son gwamna, sai kana son gwamna, ka tsayawanka takaran ma a jam'iyyar ma sai ka ba da hancin hanci da rashawa sannan a tsayar da kai. Kwamishina sai ya kawo cin hanci da rashawa, minista sai ya kawo. Akwai ministoci da dama aka yi musu screening. Akwai ministoci da suka biya kuɗi. Iya gudunka iya me, iya kuɗinka iya inda za a saka guri mai sauka. Aka ce wani minista ma sai da ya ba da 400 abin nan, 400 million US dollar aka bashi don a bashi wannan wurin, kuma an bashi wurin. Aka ce da shi zai iya maido shi cikin wata 5, wata 6, kuma haka aka yi. Shi yasa za a yi revoking wurare da dama, za a karɓi wurare da dama. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare. Cin hanci da rashawa ya fi. Shi yasa ko Turawa da kansu ba san ya, idan Bature yana magana akan Najeriya sai mutum ya kama kai.
Allah ya tsare da musulmanmu da kuma wanda ba musulmanmu ba, system ɗin lalacewar system ɗin gaba ɗaya.
To amma na ga tsadar rayuwa ta yi tsanani a karo na farko, har ta fara bayyana ma bayan ƙorafi da 'yan damuwa da al'umma suke nunawa. Na ga jihar Neja har zanga-zanga aka yi saboda tsadar rayuwa da kunci na rayuwa ga al'umma. Akwai abin da kake ganin ya kawo haka bayan maganar cin hanci rashawa? Shin ba yana yiwa cewa matsala ne na tattalin arziki da ƙasa baki ɗaya ke fuskanta ba shi ya kawo haka? Ba wai lallai maganar cin hanci ba ne a jihar Neja ko a Najeriya ya haifar da tsadar rayuwar?
Ai duk malam ɗaurin su ɗaya ne, cin hanci da rashawa, tabarbarewar tsaro da wane ne, duka jisur ɗaya ne, igiya ɗaya ne, ba yanda za a yi a magance. Sannan kuma yanzu da ake magana tsadar rayuwa, ɗan dai matuƙar a haka economic ɗin yadda ya yi tsare-tsaren a bullo da tsare-tsaren a gani a ƙasa, da in ba a gani a ƙasa ba gidan jiya ne. Domin musulmi mumini ba za a cutar da shi a rami ɗaya sau biyu ba. Yadda muka auna gwamnatocin nan da siyasa suka tafi, mun ga Jonathan, mun ga Buhari, mun ga duk mutumin da ya san jiya, to in yau an faɗi wani abu bai burge shi sai ya gani. Ko ni ma ina ɗaya daga ce sai na gani na tabbatar sannan zan ce eh. In ya gyara za mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, amma ko in bai gyara ba dole za a faɗi. Kuma na Nejan da kuka ji wallahi kunne ne jakin a baya take. Na sha faɗa, kaga matasan nan da an ke a ɗauke su aiki, su ne za su yi revolution a ƙasar nan. Ba daɗi zancen, amma shi za mu faɗa. Sannan kuma kaga zanga-zangan nan da aka fara, wallahi wallahi gwamnatin Tinubu in ba ta yi hankali ba, in ba ta yi hankali ba, ba zai kai ga nasara ba. Domin inda aka ce jihar Neja an fara, to wasu jihohi za su fara. Dama shi barna wuri ɗaya ne za a fara ta sai an ce Boko Haram, daga Boko Haram bandits wane ne har aka gai. Yanzu wane ne Boko Haram, wane ne bandits, ba su ne ba. Kowa ƙoƙari yake yi ya cutar da ɗan uwansa da saboda rashin doka a ƙasa. Da saboda haka zanga-zangan nan da aka fara, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Wallahi ina gaya maka, waɗansu yankin suna da ɗan haƙuri, amma hakurin yanzu babu, ya kai ƙarshe. Ha Buhari ba zai insha Allah kwanan nan mutane za su fara jin daɗi. Da aka zo second term, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya. Ni ɗin nan muna zauna gaban Buhari, mu tashi mu bashi shawarwari a rubuce, bangarori guda biyu, ɓangaren kwamiti na limamai na FCT na Abuja da ɓangaren shura majalisar koli ta tabbatar da shari'a na Kaduna, wanda mun ke neman ba ne a ciki. Wallahi so 11 muka zauna a gaban shi, so 11. Wannan ni kenan common man, ni da yake gama gari ban kai komai ba, amma dattawa nawa suka ba shi shawara, majami'an tsaro nawa suka ba shi shawara, waɗanda su suka cancanci wannan nawa suka ba su shawara, ba sa karɓa abin da yake gaban su suke. To in ba ta yi hankali ba, wannan gwamnatin ma sai ta faɗa kamar wancan ɗin ita, domin akwai alamun akwai nau'i na girman kai. A yana da ƙwaƙwalwa, ai zai iya gyara tattalin arziki. Wannan maganar siyasa ne. Kwakwalwa, kowa yana da ƙwaƙwalwa, kowa yana da tunani, amma a matsayinka na shugaba in dai ba za ka karɓi shawara ba, to ka gama yawo. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa annabi wa shawiruhum fil amri, annabi ne yayi shawara da sahabbansa. Fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Sai Allah ya saukar da sura guda a cikin Alkur'ani, suratu Shura. Bayan da zai yi a mutum miliyan 200, kabilu daban-daban sama da 300 zuwa 400, addinai daban-daban, a ce ba ruwanka da kowa, kawai abin da kai kake gani wanda kai ka kawo shine daidai, sauran mutane ba daidai suke ba, wannan kuskure ne. Tayo wani baya ma sallah, ba musulmi ba ne, amma tayo yana da adalci. Ka buɗe ƙofa, ka yi shela, duk wanda ya dace bai cin hanci da rashawa, ko musulmi ko ba musulmi ba, ka ɗauko shi ka ɗaura shi. Kaga a nan ka yi adalci kuma Allah zai taimake ka. Amma in ka ce sai wanda kai kake ganin su ne daidai, to kai kuskure. Abinda Buhari ya faɗi kenan. Allah ya tsare.
Yanzu kana ganin kamar ba ta canza zane ba ga irin naɗe-naɗen da Shugaban Ahmed Tinubu ya, kamar bai kawo ƙwararru wanda suka cancanta ba wurin riƙe
mukamai? Ba za mu ce gaba ɗaya ba, amma waɗansu ba ƙwararru ba ne, waɗansu shi a ganinsa kawai ya ɗaura su, waɗansu ƙwararru ne, waɗansu kuma ba shi ganinsa ne. To wannan shi ne abin da yake tafiya. To saboda haka mun zauna da Yan uwa can ɓangaren Yarbawa can, duk inda kaga aka yi appointing, aka yi appointing, aka yi appointing. Da a ce cancanta adalci yake, to da kaga mu za mu yi shiru, ko da ba musulmi ya daura ba su ba za mu ce wani abu ba, don saboda adalcin sai ya faɗi cewa a don saboda yana da quality kaza, don saboda yana da kaza, sai ya faɗa al'ummar Najeriya, tunda jama'a ne suka zaɓe, suka ce democracy ne. Amma an zaɓe ka, ka shiga villa ka zauna, shikenan, sai wanda kai kake gani, yaren kuɗi, kabilan kuɗi, yankin kuɗi, a ba ruwanka da musulmi, ba ruwanka wanda yake ba musulmi, wannan duk ba shi ba ne. To saboda haka in yana so ya inganta kasan nan, sai ya tashi tsayin daka, domin kasan ta riga ta lalace, ta ruguje mance. Kawai dai Allah da ikonsa, Allah da ikon sai Allah ne kawai ya tsare mu muna ta tafiya. Kudaden makaman nan da aka ba da shi zamanin Buhari da wannan gwamnatin a bayar bai bayar ba mu sani ba, kuɗaɗen da aka ba da shi, wallahi ba Boko Haram ba, ba bandits ba, wallahi za a iya ƙwace wata kasa daban. Kuɗin makamin da domin duk wani janar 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 da ka sani ba caka suke yi da kuɗi. Ka ce mulkin ba na democracy muke ba, kamar an raba ne tsakanin democracy da sojoji. Duk abin da suka faɗa kawai sai a basu, duk abin da a basu, ba don komai wannan don su tsare kujerarsu. Amma da a ce za a tsaya a bi doka da oda, su dubi democracy inda suka ɗauko, ba na America muke yi ba. A America in Joe Biden ya kira shugaban sojoji ko 'yan sanda ya ba da directive, take za a yi, ba wani wanda zai yi kwani. Amma nan babu. Mun zauna da chief defense, ga abin da yake Zangon Kataf, sulalewa ake yi a ɗauko musulmi sai a je ya ɓace, a je a kashe shi a ɓoye, kwana 2 3 a je a ɗauko. Haka ake a kudancin Kaduna. Akan wannan abin musamman aka zauna. To saboda aka yi tashi haikan yayi.
Amma ita gwamnati, sojoji sun musanta, suna cewa su horon da aka ba su na kare kowa da kowa ne da yamma kowa adalci, ba su bambanta kabila ko addini.
wannan gwamnati, Magana ne a baka, magana ne a baka, aikin ba haka ba ne Malam Umar. A to da haka ne mutane da suke maulidi aka je aka zuba musu ba, wai aka ce kuskure ne ba? In kuskure ne, don me ba zuba ba bom din a jajin ba? Ba me yasa ba a sa bom a jaji ba? Me yasa bilan ba a kawo masa bom ba? A ce kuskure.
To ai wuraren da 'yan ta'adda suke zuwa ne ko aka tsammanin su ne.
A wuraren da 'yan ta'adda suke zuwa suna da intelligence, malam. Kafin a yi wani abu an gama komai. Ni a yanzu su 'yan ta'addan ba suna da intelligence ba? Kafin su shiga gari suna da masu zuwa, 'yan moya da 'yan shushana da wane ne, suna da intelligence, balle ma gwamnati. Me amfanin intelligence? Yasu me amfanin NSO? Ai su ne za su kawo rahoto wuri kaza wuri, ba wai ba san su ba ne. Duk inda yake 'yan ta'adda a Najeriya sun sani. Duk inda yake 'yan ta'adda suna daji, wallahi sun sani. Kuma rantsuwa ne, Allah ba zai kama ne. To haka ne Kala Balge, mutum 100 da wani abu aka ce ban bai kuskure ne. A duba nan Nasarawa, wannan duka kuskure ne. Nan gaba kuma ya sake faruwa wani sace kuskure ne.
Yanzu me kake gani ya kamata a yi a ɓangaren tsaron nan na irin wannan kurakuran? Domin yana gaba-gaba a jerin abin da ke rage kimar soja a huskar 'yan Najeriya, game da musamman wanda suka rasa nasu ko halaka musu 'yan uwa bisa ga irin wannan kurakurai da sojoji ke kira.
A gurguje, abu biyu ne, Abu biyu gwamnati za ta yi in za ta yi, ta yi da gaske. Ko ya kira su, ya zaunar da su, ya ba su deadline nan da zuwa wata 6 a ce kun gama, ga kuɗin makamai, ga komai, kuma kuɗin ana monitoring, shikenan an gama. Ba zancen kabilanci, ba zancen bangaranci, ba zancen siyasa, ba zancen wane kudu ko yamma ko arewa ko ina, a magance nan da zuwa wata 6. Idan wata 6 ya bai ba, a sauke su a kawo wadansu. Shine kawai abin da idan za a yi haka ba za a yi. Amma minista ya zo na shekara 4, shekara 8, a ce ci ba minista shekara 4, ina za a yi? Wannan shine in za a yi, ana so a magance, a ba su kuɗi isasshe, amma ba za a ba su kai tsaye ba, sai an zauna an yi yarjejeniya, kuma sai an bincika abin da ake so don tabbas haka ne, so a sayi kome. Yanzu kuɗaɗen nan da aka kashe ya isa a sayi na'ura ko drone ɗin nan, za a iya a sayi helicopter ko ina jihohi 36. Duk inda yan ta'adda suke da helicopter ake farautar su, ake kashe. Wannan shine abin da ya kamata.
Yanzu malam, Wace rawa malaman addini za su taka domin taimakawa gwamnati ta yaƙi wannan boren da wasu suka fara da kuma matsalar nan ta tsaro, al'umma su ba jami'an tsaro haɗin kai da gudunmawa da goyon baya da bayanan sirri domin su samu nasarar wannan yaƙi?
Malami zai iya faɗa abin da zai iya faɗa. Malamai sun kasu kashi biyu wurin jawo hankulan mutane. Akwai waɗanda suke jin tsoro wurin faɗa cewa suna ganin idan sun ka faɗi wani abu kamar abin nan, amma kasan tamu ce ta gaba ɗaya, da sojojin da mu da muke magana da talakawan da malamin da almajiran, duk kasan tamu ce. In ta gyaru mu ne, in ta lalace kuma mu ne. Saboda haka ba wani mahalukin da zaka ji tsoro cewa a zai kama ni don na faɗi abu kaza zai hana min abinci na zai wannan shine shirme. Abin da malamai za su yi, idan gwamnati za ta yi da gaske, to malamai suna bayan. Amma faɗa babu cikawa, to malamai ba za su taɓa tabi da malamai gwamnati ba. Wannan shine mahangina kenan. In yanzu malam a matsayinka Malam Umar za ka faɗa min abu kuma da gaske kake yi, zan fi yadda da kai. Amma kan a faɗan abu, amma faɗa ne kawai kake yi, ba za ka aiwatar da shi ba, ba zan yarda da kai. To wannan shine tsakanin jami'an tsaro da mutane abin da ya zo shiga kenan. Duka jami'an tsaron kenan, ba ma wai soja kadai ba, soja da 'yan sanda da SSS da abubuwa. Domin cin hanci da rashawan yadda ya zo ya shiga cikin wani zai ce ai don saboda idan SS ne wanda yake ba musulmi ba sai ya goya ba wanda yake ba musulmi ba, wanda yake kabila kaza sai ya goya bayan kabila kaza, ko da ana ta'addanci kamar yadda ya faru na Janar Idris na Jos. Dukkan mu 'yan Najeriya, duk abin da yake tafiya a Najeriya an sani. Allah dai kawai ya gyara mana al'amura. Wannan shine daurin malamai. In sun gyara, malamai za su goyi bayan su, in ba su gyara ba sai a kalle su.
To yana jin saboda ƙarancin lokaci nan za mu dasa aya a shirin na canji daga gidan kowa daga nan gidan talabijin na Farin Wata Shakallo da kuma gidajen rediyon Vision FM. A madadin Dr. Ibrahim Muhammad Fadl, ɗaya da cikin mambobin wato majalisar koli ta tabbatar da addinin Islam a Najeriya, da sauran abokan aiki da suka taya ne kawo maku wannan shiri, Umar Faruk Musa ne ke muku fatan alheri da kasance cikin ƙoshin lafiya. Sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Mu huta lafiya.